Wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a kuma ya kaddara mana haɗuwa a cikin wannan masallaci. Juma'a ta biyu kenan a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya ƙara mana albarka. A gurguje, khutba za ta tattauna akan ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, inda Allah madaukin sarki yake nuna ɓarna da mutane suke aikatawa, kuma sakamakon haka yake ɗanɗana masu azaba. Ɗaya daga cikin ayoyin Suratul Rum, Allah madaukin sarki ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Cewa ɓarna ta yaɗu, sabo ya yaɗu, ayyuka na laifi sun watsu a cikin tudu da cikin ruwa, a kan ƙasa da kuma a cikin ruwa a teku. A dalilin haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fushi da mutane masu aikata sabo, don haka ya saukar musu da abubuwa na jarabawa iri-iri, yake ɗanɗana musu wani sashi kaɗan daga sakamakon abin da suke aikatawa na laifi, ba don komai ba sai domin su tsaya su yi tunani, su yi nazari, sa'an nan su san cewa abin da suke yi laifi ne, akwai buƙata na cewa su tuba ga Allah Maɗaukin Sarki. A matsayinmu na bayi ko kuma a matsayinmu na 'yan adam, Allah bai halicce mu a matsayin ko kuma da sifa irin ta mala'iku ba, wanda yake su ba sa yin laifi, ba sa yin zunubi. To amma akwai zunubi wanda ɗan adam yake wanda yake na ganganci ne. Akwai zunubi wanda ɗan adam yake wanda yake na kuskure. Sa'an nan na gangancin nan ma baya ma tunanin cewa ya ma Allah laifi, balle har ya tunanin ya tubar ma Allah domin Allah maɗaukin sarki ya yafe mashi, ya koma ga Allah maɗaukin sarki abin da ya bari na ayyuka na ƙwarai, domin Allah ya mashi rahama kuma Allah ya ji tausayinsa, Allah maɗaukin sarki ya maido masa wasu ni'imomi da ya janye masa a sakamakon laifi da sabo, ko kuma ya janye masa ko ya masa maganin wata jarabawa ko wasu jarabawa masu yawa waɗanda Allah ya ɗora masa a sakamakon saba ma Allah maɗaukin sarki. Kuma hasali ga al'adar mutanen adam, muna abin da Bahaushe ke cewa wai laifi tudu ne, ka take naka ka hangi na wani. A duk lokacin da ake ambatar wani sabo ko wani laifi ko wani zunubi, to idan mu sai ya ɗaga sai ya kalli wani mai laifi kaza, wani mai laifi kaza, wani mai laifi kaza, amma mu kuma ba ma ganin namu. Laifukan nan suna nan da yawa. Idan ka kuɓuta daga wani, tabbas ka fada cikin wani. Idan ba ka yi da abin nan da kuskure, idan ba ka yi da gangan, kana yi da kuskure. Saboda haka kowane yana buƙatar bawa ya koma ga Allah maɗaukin sarki ya tuba domin ya samu rahama, ya sasanta da Ubangiji sa tabaraka wa ta'ala. Domin ba abin da ke sa bawa Allah ya fushi da shi kuma ya jarabce shi, ya sa shi cikin wahala kamar aikata zunubai. Shi ya sanya ga almajirai, idan aka dubi littafin Ibn al-Qayyim, Al-Jawab al-Kafi, ko kuma Adda'u wad-Dawa, cuta da magani, to za ka ga irin musibu da bala'i da zunubi yake haddasa ma mutum a matsayinsa shi kadai, da wanda yake haddasa ma al'umma a matsayinta na al'umma saboda dogewa akan aikata zunubi. Daga cikin waɗannan hatsarurruka ko matsaloli da suke haifuwa a sanadiyar aikata zunubi, akwai cewa Allah yana jarabtar bayi da wani abu, ya ƙaƙaba masu wani abu wanda yake Su kai su komo, su yi kuka, su yi kuka, Allah ba zai saurare su ba har sai lokacin da suka gane cewa laifinsu ne, suka dawo suka gyara. Laifuka ga sunan dai ana ta aikata su, in kowa aka ce masa ya lissafa da nasa da wanda baya yi, wanda wasu ke yi, in mutum ya zauna ya yi tunani, cikin sauƙi zai lissafa guda 50. In ka ba shi lokaci zai lissafa guda 100. In ka ba shi lokaci zai lissafa illa masha Allah. Alal misali, a wannan babban birnin tarayyar ne aka samu an buɗe wani gida wanda yake ba abin da ake yi in ba rawa, mata ake tarawa suna rawa tsirara tsirara. Kar kai wani tunanin cewa wani abu, rawa ake yi tsirara, maza na nan suna kallon su kuma ana biyan su kuɗi. Ga waɗanda suke bin kafafen watsa labarai sun ji hukumar raya babban birnin tarayya wanda suke kula da irin wannan aikin sun kai ma irin wannan gidan farmaki, kuma sun kama da yawa daga cikin waɗannan matan. Kuma abin mamaki ko abin bakin ciki, wasu daga cikin matan aure ne, mazajensu suna wani wuri suna aiki ko suna wata ƙasa, su kuma suna nan suna irin wannan shashancin. Wasu daga cikinsu 'yan mata ne ma ba su taɓa yin aure ba. Da ƙarshe ire-iren waɗanda aka kama su suna neman a rufa masu asiri, kar a tona su, kar a yi wane ne. To a irin ƙasa wanda ake irin wannan fasadi, fito na fito na kai tsaye da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya za ka kai tunanin a zauna lafiya? Idan ka dubi, ka ɗauke ma maganar laifuka wanda manya suke yi saboda dama da Allah maɗaukin sarki ya ba su, ko na mulki ko na menene ko na sauransu, to talakan ma idan ka ƙyale shi, irin fasadin da yake, irin ashen da yake tafkawa tsakanin shi da ɗan uwansa, to Allah kaɗai ya sani. To irin wannan shi Allah mai tausayi ne, yana ga kuma ana zaluntar bayansa, babu niyyar tuba, to sai Allah ya ƙaƙaba mu abin da mutum ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya yi ta wahala, ya yi ta zubar da jinin shi, a ta bata dukiyar shi, a ta cin mutuncinsa, a ta wane ne, har sai ya zo ya zauna ya fahimci cewa laifinsa ne, sa'an nan ya tuba, sai Allah madaukin sarki ya janye. Kaga abu ne na mamaki, abin da ya wuce tunanin mutum na hankali, a ce ɗan adam shi za a kama a sace shi a kan hanya yana tuka motar shi, sai dai a bar motar nan wurin inda take, ko a je har gida a ɗauke shi, sa'an nan a bugo waya a ce sai an ba da miliyan kaza. Wannan abun wato a tunani na ɗan adam wato ya wuce tunani. To musiba ce daga cikin musibin da Allah ke aiko ma bayi idan sun yi nisa da shi, wanda kuma idan sun dawo Allah maɗaukin sarki yana yaye masu. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon dawowa, mu fahimci cewa ma dai muna aikata laifuka, sa'an nan mu tuba, musamman a cikin wannan wata wanda Allah maɗaukin sarki yake karɓar tuba, yake gafara ga masu zunubai. Ake cewa ya kai mai laifi ka fuskanto, ya kai mai neman alkhairi ka fuskanto, kai mai laifi kuma ka taƙaita, ka daina yi domin ka samu rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya ba mu ikon tuba, Allah ya mana gafara, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana dukkan abin da muke ciki na musibu da jarabawa. Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya mana gafara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.